Zo ya za a yi, ai dama haka jam'iyyar gwari ce, sai ya ɗauki Buba Galadima ko ya ɗau Malam Ibrahim Shekarau, tunda an rasa duk wanda za a ɗauka a fito da su a takara.
Mu makafi ne ba mu ganin kowa, ba mu san kowa ba banda ɗan Musa. Duk wuya duk daɗi ka gamba jar hula na akan mu komai rintsi.
A cikin shirin namu na wannan rana za a ji cewa da alama bana ƙofar da Kwankwaso ya kwankwasa ba sa'a, musamman a batun takararsa ta shugabancin ƙasa. Domin yayin da Atiku da Bola kowa ya ayyana sunan mataimakinsa, har yanzu an zira ido da kunne ana jira a ji nashi, amma shiru. Batun da a yanzu shugaban karamar hukumar birni Fa'iza Alfindiki ya zo a sukwana da sunayen sadaka da ya kamata ya sunkuta, wato Shekarau ko Buba Galadima. Dan Allah sai a dakace mu.
Mu makafi ne ba mu ganin kowa, ba mu san kowa ba banda ɗan Musa. Duk wuya duk daɗi ka gamba jar hula na akan
Wato babu shakka duk abin da ya baka tsoro wata rana zai baka tausayi. Domin a nan Kano ne aka waye gari Kwankwaso na jin yafi kowa iko da isa. Duba da yadda kururuwar iblisai na yara 'yan bana bakwai renon ta tsotse ke rudarsa taka rawar banjo tare da kai shi cikin motar da babu direba. Bayani ne kan yadda suka raba shi da gidansa na gado, wato jam'iyyar PDP, suka kai shi a tsarin kufai cikin tsarin kayan gwari a lokacin zafi kenan. Hakika a yanzu dai jam'iyyar da yake yin takarar shugabancin ƙasa a ciki, joyi da yawa an kai musu tallan jam'iyyar domin fitowa takara, da yawa kowa ya ƙi amsa saboda sun kira ta da ƙungiyar masu firita da ƙiriniya, da kuma cewa jam'iyya ce ta masu mafarkin mulki 'yan neman buga sunansa a takarda ba don cin zaɓe ba. Ko ba shakka da alama waɗancan mutane masu irin wancan kirari sun yi karatun ta nutsu, duba da yadda har yanzu gaza gabatarwa da duniya sunan wanda ya ɗauka a matsayin mataimakinsa. To da yake dai a yau Alfindiki ya zo yana jawabin cewa su dama sun daɗe da sanin cewa akwai irin wannan rana, domin jam'iyya ce da bata karɓi wajen 'yan ƙasa ba, illa dai masu neman asara rana tsaka su ne suka shige ta.
To ai wannan shi yake nuna al'umma cewa wannan jam'iyya bata karɓu ba. Dan idan ta karɓu, ai gani za ka yi ana ta rige-rige, ana ta shiga wannan jam'iyya, ko kuma ana ta rige-rigen wane ne vice president, manyan mutane a Najeriya. Amma kana gani ba kowa, APC ta ɗauki nata, PDP ta ɗauki nata, a Labour Party sun ɗauki nasu, kuma kowanne sun tura. Amma shi na ji Kwankwaso yana cewa wai za su ɗauka, amma wannan mutum an ɗauke shi an san ba shi ba ne. A to mu ma san wane ne ma, me capacity ɗinsa? Ai capacity ɗinsa shine ƙarfin jam'iyya. Kuma abin da nake so 'yan Kwankwasiya su gane, Kwankwaso yana ta yawo da hankalinsu ne har yanzu. Ya tashi ya tafi can nema, ya tashi ya tafi can, babu wanda zai kar. Kuma magana kishin arewa da yake, ina kishin arewa? Ai ga 'yan kishin arewa nan suna cewa musulun musulun kuke zafi. Peter Obi da yake ta zabari, ba yadda za a yi Peter Obi ba ƙaunayen arewa yake yi ba. Shi gani yake wai tiket da shi da Peter Obi, Peter Obi da yake mutanen da su 'yan kawai 'yan kudu ne, 'yan ƙasashen Yarabawa ne, aƙidar Yarabawa ce da su, ya za a ka ɗauko mana ka mana shi? Kuma har yanzu yana zabarin su zai kashi shi kuma Doyin Okupe a shi kuma Peter Obi ba zai yadda ya haɗa tiket da Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Ya ma yi nasa, ya ɗau Doyin Okupe, sun yi kiristan kiristan tiket. Kaga shi an bar shi a malaki na, an bar shi yana ta nema ya tafi can, ya tafi can, ya zabaro can, ba saboda jam'iyya ba ta karɓi ba. Babu wanda zai zo ya zuba kashi miya, babu wanda zai zo ya ɓata lokacinsa, ya ɓata dukiyarsa, ya zo ya haɗa tiket da Kwankwaso, kuma ya san ba cin zaɓe za a yi ba.
To amma su magoya bayan suna da masaniya cewa wannan jam'iyyar tsalla-tsalla ce kuwa?
Ka san sun su da kanki suka kira kansa su makafi ne. To mu dai mu da abin da muke cewa mu Allah ya buɗe musu idan su su gane cewa fa yawo da hankalinsa ake yi, shi kawai neman gina kansa yake, neman ba mu neman makomarsa yake ba, neman yayi suna a Najeriya yake. Shi abin da muke samun labari, shi dai a presidential wannan abu da yake da takararsa ta shugaban kasa da ya fito, ya zama dai an ce yau da shi aka kaɗa bullet ta aka rubuta sunansa ko aka rubuta jam'iyyar da take an shi ne ɗan takarar shugaban ƙasa, shi ne burinsa kawai. Amma shi a kan kansa ya san ba zaɓe zai ci ba. Shi a kan kansa a jihar Kano, kai a local level ɗinsa na Kwankwaso ma ya san ba yadda za a yi ya ci zaɓe ko ya kada Tinubu.
Me yasa ake ta cewa har yanzu a wasu jihohin Najeriya ma wannan jam'iyya ba ta da ɗan takara mai gaskiya al'amarin nan?
Ai saboda rashin karɓuwa kenan. Yanzu zaka ɗau PDP ka ce din Najeriya ba ta da ɗan takara. Zaka ɗau APC ka ce din Najeriya ba ta da ɗan takara. Kaga ba wata jam'iyya da take opposition party da yafi PDP. Ita ce za mu buga da ita, ita ce wadda abin kallon mu, amma wayannan duk jam'iyya ne Wanda ba su isa su ai daman duk in kakar zaɓe ta to ana yin irin wa'annan jam'iyyun, kuma in an yi su shige su can, su ba su kowa ne ba ne. Ni dai kullum wallahi magoya bayan su ne suke ba ni a takaici. Su fita su je su nemi mu'amala da jama'a, su fita su je su nemi arzikin ta jama'a, amma ba wani yanzu yana tattare su, shi yana arzika kansu, su kuma kullum suna cikin wahala. Ai muna magana da su, kullum cikin wahala suke, kullum cikin wahala suke, ba su da focus, ba su da wani future. Idan ba shi kansa Rabi'u Musa Kwankwaso ne yake gyara future sa ba, su ba su ɗau suna da wata future ba. Kuma magana da ake na kishin arewa, in ƙara zuwa in gaya wa mutane, ba magana ce ta kishin arewa ba. Idan kishin arewan yake yi, sai ya samu wani daga arewa. In kuma ya rasa ba yadda zai yi, sai a zo ya za a yi, ai dama haka jam'iyyar gwari ce, sai ya ɗauki Buba Galadima ko ya ɗau Malam Ibrahim Shekarau, tunda an rasa duk wanda za a ɗauka a fito da su a takara. Wanda suke kishin arewan, gwamnonin gasa nan sun dage sun ce sai dai a ba ɗan arewa. Masu kishin musuluncin sun ce sai dai a ba wa ɗan arewa. Shi kullum abin da yake nunawa, addini ba shi da tasiri a tafiyarsa. Ai na ji hirar da ya a Channel TV, nuna yake shi ba wani abu, shi da aka zo a 99 ma da aka yi magana addini yana cikin abin da ya kada shi. Duk yana yi ne dan yan kudu su zaɓe shi. Ko me zai yi, babu yadda za a yi yan kudu su zaɓi Kwankwaso, babu yadda za a yi yan baya. To abin da ya nuna haka, shi ya nuna haka a hirar da aka yi da shi a Channel TV, abin da ya nuna kenan. Kuma gashi nan sun ɗauke shi a ɗan arewan ne dai, sun ɗauke shi ba za su yi mu'amala da shi ba. Ina tabbar babu wani fitaccen mutum daga kudu wanda yake da aƙida ta inyamurai. Shi ai ba ma so yake ɗauko daga jihohin Yarbawa ba, daga isa da iyamurai. Kaji mutanen da suke da IPOB, da mutanen da suke da so sai an raba Najeriya biyu, wasu yake so ya ɗauko ya haɗa a shugabancin Najeriya. To yaushe haka za ta yi? Magana ce kawai ta son zuciya ce kawai.